Da labaran ƙasa.
To a cikin labaran za ku ji cewa Amurka ta musanta cewar tana shirin kafa sansanonin sojinta a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar kammala aikin titin Abuja zuwa Kaduna da Kano zuwa Katsina ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ware naira miliyan 5,000 domin biyan 'yan fansho da haƙoƙin sunar taya. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana. Yau dai muna Alhamis 9 ga watan Mayu shekarar 2024. To sai gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙasar Amurka ta musanta ikirarin da ake na cewar za ta kafa sansanin sojinta a nan gida Najeriya. Idan ba a manta ba, wasu jagororin Arewa sun yi zargin cewa gwamnatocin Amurka da Faransa na neman Najeriya ta rattaba hannu kan wasu sabbin yarjejeniyar tsaro domin ba su damar kafa sansanin sojin su a ƙasar nan bayan da aka kore su daga yankin Sahel. A wata wasiƙa da suka aike wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, shugabannin Arewa sun yi gargaɗin cewa kasancewar sansanin sojin ƙasashen waje a ƙasar nan zai ƙara taɓarɓarar alaƙar da ke tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Faransa. To su da wata hira da gidan talabijin na TVC, babban jami'in gwamnatin Amurka mai sa ido kan ayyukan Amurka a Najeriya, David Green, ya karyata wannan rahoto. To nan kuwa karamar hukumar Gwale ta jaddada ƙudurinta na bawa fannin lafiya da ilimi fifiko a faɗin yankin ta, kasancewar lafiya da ilimi su ne rayuwa. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin mai rikon shugabancin karamar hukuma, Alhaji Abubakar Mu'azu Mojo, yayin da ƙungiyar masu karatun lafiya masu sayar da magani 'yan asalin karamar hukumar Gwale suka kai masa ziyara a ofishinsa. Alhaji Abubakar Mojo ya ce masu kemis suna ƙoƙari wajen kulawa da lafiyar al'umma domin suna kusa da su, domin su ne matakin farko da suke zuwa wajen ba su taimakon gaggawa. Alhaji Abubakar Mu'azu ya ce gwamnatinsa za ta ba su haɗin kai domin inganta aikin su. Da yake nasa jawabin, Comrade Aminu Hakimi mai wakiltar jiha ya ce makasudin ziyarar shine duba da yadda sayar da magunguna ya zama ruwan dare, shine yasa suka kafa ƙungiya na masu sai da magani waɗanda suka yi karatun lafiya saboda tsabtace yawan sayar da magunguna a barkatai. Comrade Aminu ya ce ƙungiyar masu karatun lafiya 'yan asalin karamar hukumar Gwale suna so su yi gangamin kulawa da lafiyar 'yan karamar hukumar Gwale ta hanyar yi musu gwajin cutar hanta, hawan jini da gwajin cutar zazzaɓin cizon sauro, inda suka yi kira ga mai rikon shugabancin karamar hukumar Gwalen da ya shigo cikin wannan tafiya domin taimakawa al'umma. A nasa jawabin, shugaban masu karatun lafiya reshen karamar hukumar Gwale, Kwamar Sadiku M Wada, ya ce abin da ya kawo su shine su bayar da gudunmawarsu a karamar hukuma domin shigowarsu zai taimaka wa yankin. Sannan kuma bincikensu ya nuna karamar hukumar Gwale tana da wajen sayar da magani 5,565, wanda a cikin su 3,202 ne suka yi karatun lafiya. Jami'ar yaɗa labaran karamar hukumar Hassana Aminu ce ta ruwaito haka ta cikin wata sanarwa da aka aiko wa Arewa Rediyo. To nan kuwa gwamnatin tarayya ta ce rajistar masu sana'ar POS da za a yi a faɗin ƙasar nan zai taimaka wajen rage laifukan masu garkuwa da mutane tare da taimakawa jami'an tsaro wajen kamo masu karɓar kuɗin fansa daga waɗanda aka yi garkuwa da su. Ta kuma sha alwashin cewa hukumomin tsaro za su saka kafar wando ɗaya da kamfanonin POS da suka ga sabbin umarnin yin rajista da hukumar yi wa kamfanonin rajista ta ƙasa bayan ranar 7 ga watan Yulin 2024. Babban magatakardar hukumar yi wa kamfanonin rajista ta ƙasa, Hussaini Magaji, shi ne bayyana haka yayin ƙaddamar da cibiyar yin rajista masu POS ɗin a Abuja. A ranar Litinin ne gwamnatin tarayya ta hannu hukumar yi wa kamfanoni rajista ta ƙayyade wa'adin watanni 2 ga masu sana'ar POS da suka yi rajista da hukumar kamar yadda doka ta tanada da kuma umarnin babban bankin ƙasa. Gwamnatin tarayya ta bayar da tan 1,437 na kayan abinci daban-daban ga gwamnatin jihar Niger domin rabawa ga masu ƙaramin ƙarfin jihar. Shugabar hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa, Hajiya Zubaida Umar, ita ce ta miƙa kayayyakin ga gwamna Umar Bago a gidan gwamnatin jiha da ke Mina. Ta ce ɗaukar matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin tarayya na daƙile illar tsadar kayan abinci a ƙasar nan. Ta ƙara da cewar bisa ga umarnin da gwamnatin tarayya ta bayar, za a ba da kashi 20 na kayan abinci da za a ba wa kowace karamar hukuma a jihar ga ƙungiyoyin addini, sai kuma kaso 3 da za a baiwa makarantun kwana. Majalisar Wakilai ta jingine ƙudurin neman dakatar da karɓar ba da kariyar kutsen intanet ga masu hada-hadar kuɗi ta banki, Wanda ya janyo zazzafar muhawara tsakanin 'yan Najeriya. Honorable Manu Soro, wanda ya gabatar da ƙudurin a zauren majalisar a jiya Laraba, ya bayyana cewa an bullo da harajin a lokacin da bai dace ba, duba da halin da 'yan Najeriya ke ciki a halin yanzu. Da majalisar ya bayyana cewar ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ofishi ne na siyasa ba, kuma ba shi da hurumin ba da shawarar bullo da haraji. To sai dai shugaban majalisar Tajuddin Abbas ya buƙaci ɗan majalisar da ya janye ƙudurin domin baiwa shugabannin majalisar damar tattaunawa akan yadda za a shawo kan wannan al'amari. Akalla mutane 295 ne suka rasu sakamakon haɗarin mota daban-daban da aka fuskanta a zango na farko na shekarar da muke ciki. Duk da cewa hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa FRCC ta ce adadin bai daidai da alƙalumanta ba. To sai dai kuma ta kasa fitar da cikakken bayani a hukumance. Ƙididdigar da yawan da aka samo ta daga irin rahotannin da manyan jaridun ƙasar nan suka bayyana a cikin tsukin lokaci ya nuna cewa an samu afkuwar haɗaɗɗura ne a jihohi 24 da kuma babban birnin tarayya Abuja tsakanin watan Janairu zuwa Maris, kuma ya yi sanadin jikkata mutane 315. Jihohin da aka samu haɗura sun haɗa da Osun da Kwara da Kaduna da Sokoto da Niger da Bayelsa da Lagos, sai Kano da Oyo da Abuja da jihar Anambra, sai Osun da Kogi da jihar Benue da kuma Delta. Sauran sun haɗa da Ekiti da Ebonyi da Katsina da Plateau da Ogun da Ondo da Edo da kuma Abia, sai jihar Taraba. To kada dai ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta a Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Ministan ayyuka Injiniya Nweze David Umahi ya bayyana ƙudurin gwamnatin tarayya na kammala aikin babban titin Abuja zuwa Kaduna da kuma Katsina zuwa Kano nan ba da daɗewa ba. Ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani a ofishin sa da ke Abuja jiya. A cikin wata sanarwa da mai ba shawara na musamman kan harkokin yada labarai Oji Ochen na Oji ya fitar, ya ce shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bashi umarnin ganin an kammala aikin nan da shekara ɗaya. Ya kuma tabbatar da gwamnan cewa aikin wanda ya gada daga gwamnatin da ta shuɗe za a fara shi ne nan ba da jimawa ba. A yau ne hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC za ta gurfanar da tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja. Za a gurfanar da Sirika a gaban kuliya bisa tuhume-tuhume shida da aka yi musu gyara, wanda ke da alaka da badakalar ba da kwangila ta naira biliyan 2 da miliyan 700. Za a gurfanar da tsohon ministan ne tare da yarsa mai suna Fatima da Jalal Hamma mai, sai kuma wani kamfani mai suna Alturak Investment Limited. Hukumar EFCC ta ce ta tsare tsohon ministan ne a ranar 23 ga watan Afrilu a wani ɓangare na bincike kan badakalar kuɗaɗe da ake zargin sa da aikatawa, ciki har da wasu kwangiloli da aka bayar a zamanin sa. A nan kuwa jiya ne hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta gurfanar da magatakardan kotun shari'ar musulunci da ke Gusau a jihar Zamfara Abubakar Dandare, bisa zarginsa da karkatar da kuɗin wani marigayi da suka kai naira miliyan 3,800,000. Lauyan EFCC Peter Ata ya faɗa wa kotun cewa Dandare ya aikata laifin ne a ranar 4 ga watan Disambar 2012. Ya ce wanda ake ƙara nan ɗan an damƙa masa amanar naira miliyan 3,800,000 da ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara ta biya iyalan marigayi Ladan Mada, amma kuma ya karkatar da waɗannan kuɗaɗe. EFCC dai ta zargi a ta da yin satar sa hannun marigayi domin cire kuɗi ta banki. An dage sauraron ƙarar zuwa 6 ga watan Yunin bana. Gwamna Abba Kabir Yusuf na nan Kano ya ware naira biliyan 5 domin yin amfani da ita a kashe, wato dai a kashi na biyu, wajen biyan ma'aikata da suka yi ritaya haƙoƙinsu a nan jihar Kano. Wata sanarwa da kakakin gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce gwamnan ya sanar da haka ne a yayin zaman majalisar zartaswa da aka yi a jiya. Sanarwar ta ce a bara ce dai gwamnati ya ware naira biliyan 6 da aka yi amfani da ita wajen biyan haƙoƙin dubban 'yan fansho da suka yi ritaya wanda suka shafe tsawon shekaru 8 ba tare da sun karɓi haƙoƙinsu ba. Gwamnan ya bayyana alfanun da biyan haƙoƙin ke da shi na tallafin rayuwar waɗanda suka yi ritaya tare da saka su cikin farin ciki a yayin da suka shafe shekaru suna dakon samun haƙoƙinsu. To haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su.
Tun da farko kun ji cewa ƙasar Amurka ta musanta cewar tana shirin kafa sansanin sojinta a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar kammala aikin titin Abuja zuwa Kaduna da Kano zuwa Katsina ba tare da ɗaukar wani dogon lokaci ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ware naira miliyan 5,000 domin biyan 'yan fansho haƙƙoƙin su na ritaya. Tokar magana mu na cewa kukan yaro baya hana a yi masa kaciya. Kukan yaro baya hana a yi masa kaciya, karin maganar mu a yau kenan. Yanzu kuwa madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Kolawole Omoni da ya tattara labaran, Abdulmumin Abubakar Tsanya ya dafa da fassara, Kamaluddin Muhammad Sadan da ku ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za a kasance lafiya.